Bara gurbin yarda, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ciro wuƙar da dama ta soka a cikin siket ɗin jikinta, don wallahi idan har Cangal bai bata takardarta a daren nan ba kashe shi ba wahala zai yi mata ba. Kabiru Cangal ido ya zuba mata yana kallon ta, shi kansa ya san Sabrina ta fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Bai san mai yasa ya ji yana son ya kai kansa inda Allah bai kai shi ba, amma a ya ce yake jin sa ko duk duniya za su taru a kansa ba zai taɓa iya sakin Sabrina ba. Ja da baya yayi yana, Allah ne ya haɗa auren mu Hajiya Sabrina. Ki ajiye wuƙar nan, zan baki lokaci, ni na san zaki so ni, dan ba abin da ba zan iya yi miki ba. Cangal, ai ko a mafarki kaga ka aure ni ya kamata ka san mafarki kake yi. Ka bani takardata a yanzu, wallahi ya ce nake jin zuciyata zan iya lima maka wuƙar nan. Wai kana ganin ni Sabrina zan ma iya kwana a wannan tsinannen gidan da tun da nake yarinya haka na taso nake ganin sa a haka? Kamar ni za a baka aure na har ka karɓa? To abin Allah ne ai Sabrina, ni ba mutum ba ne, da me kika fi ni? Rufin asiri kawai kika fi ni, amma ba abin da kika fi ni da shi. Sabrina wurgi ta yi da wukar hannunta don ta ga alamar ma ɓata wa kanta lokaci take dare na yi. Idan har wannan Cangal ɗin da take gani ne ba lallai ya bata takardarta cikin ruwan sanyi ba. Mayafin jikinta ta ƙara gyarawa ta yi wajen da Cangal ke tsaye, ta fara magana tana, ni Sabrina ba zan taɓa ko da iya kwana a gidanka na kwana ɗaya ba. Da ka bani takardata da kar ka bani wannan matsalar ka ce, ka nemi wacce za ka zauna da ita ba dai ni Sabrina ba. Idan ka gaji da dakon igiyar aure na ka yanke igiyar ka rubuta ka kai wa mahaifina. Daga haka ta yi hanyar waje. Cangal ya fara binta a baya yana, ina za ki je Sabrina? Ina za ki je da igiyar aure na? Sabrina ko kallonsa ba ta yi ba ta fice daga gidan. Haka ya rinƙa binta a baya har sai da ta kai titi ta tsayar da abin hawa ta shige, duk da bata san ma inda za ta je ɗin ba. Amma gwara ta shiga duniya Malam Abdullahi ma in ya ga dama ya tsine mata, da dai ta zauna da Cangal a matsayin miji. Mata nawa ne suke shiga duniyar kuma su rayu ba tare da wani abu ya same su ba? Ko da mai abin hawan ya tambaye ta inda za su, ce masa ta yi ya tsaya ta kira wani a waya ya yi haƙuri, don ko kuɗi babu a jikinta, ba ma ta san inda za ta je ba. Wayarta ta ciro daga cikin rigarta, inda ta hau kiran wani Salim a waya. Salim ya daɗe yana bibiyarta, don ɗan iska ne na bugawa a jarida, yana da kuɗi yana da kyau. Kawai yacce ya nuna ƙarara iskanci yake so ya yi da ita ya sa ba ta kula shi. Tun yana mata naci har sai da ya ga dai ba zai samu abin da yake so ba a wajenta ya haƙura. Kira ɗaya ya ɗauki wayar yana, Sabrina manyan mata, yau sai an yi ruwa da ƙanƙara. Yau ke ce kike nema na da kanki? Salim kana ina don Allah ina so na zo mu haɗu akwai maganar da za mu yi. Cikin ɗoki ta ji ya fara yi mata kwatancen gidansa, inda bata gane ba sai da ta ba mai abin hawa ya yi masa kwatance, ya ce ya gane, ya miƙo mata wayarta. Haka ta yi jigum ta rinƙa share hawayen da ke zubo mata, don har ga Allah ba za ta taɓa iya zama da Cangal ba, gwara kawai ta shiga duniya. Ta riga da ta san haɗuwarta da Salim abin da zai haifar, idan har tana so ya taimaka mata da wajen zama, dole sai ya neme ta. Ba kuma wanda ya jawo mata hakan sai Malam Abdullahi. Idan kuma ta ce wajen dangin Safiya za ta je ko na Malam Abdullahi, ta san Malam Abdullahi sai ya ƙara mai da ita gidan Cangal. Haka ta rinƙa share hawaye tana tsinewa Alhaji Ɗahiru da take ta kiran wayar sai yana rejecting, don so ta ya ɗauka ta yi masa Allah ya isa cikin kwando, don ya cuce ta ya rusa mata duk wani farin ciki da tanadin da ta yi na rayuwar auren da za ta yi da Sagir. Sam bata san ma sun iso ƙofar gidan ba, sai da mai Nafif ɗin ya yi mata magana, don har lambar gidan Salim ɗin ya faɗa masa. Salim ɗin ta kira a waya akan sun iso. Tana kashe wayar sai gashi ya fito. Daga askin da ke kansa za ka san tantirin ɗan iska ne. Gajeren wando ne ma a jikinsa da wani amnayes. Shi ya ba mai Nafif ɗin kuɗi sai da ya ja ya tafi ya kalli Sabrina. Yana, babbar yarinya wai yau ke ce a gidana? Sabrina hawayen da ya zubo mata ta ƙara sharewa. Inda ta gyara tsayuwarta ta fara yi masa bayanin taimakon da take so ya yi mata. Na ba ta waje ta zauna na ɗan lokaci. A nan ta kwashe komai ta faɗa masa ta ƙara da, da a ce ya sake ni zan iya komawa gidanmu. To na san ba zai sake ni ba kuma Abba ba zai bari na koma gida ba. Ban san inda zan je ba. Don ko wajen dangi na je sai Abba ya ƙara maida ni. Ka ga abin da ya sa na zo wajenka ka taimaka min da wajen zama. Har zuwa lokacin da zan ji labarin ya sake ni sai na koma gida. Haba haba, wannan ai ba wani abu ba ne babbar yarinya. Wai kamar ki za a ba wa maroƙi? Hot cake like you, gaskiya wannan baban naki yawa yake. Ai kin yi dabara da kika zo nan.
Ai ko shekaru za ki yi a wajena babu wani matsala. Zan iya kama miki ma wani gidan ki yi zamanki, idan har wannan bai yi miki ba. Sabrina ta riga da ta san ba don Allah duk yake son taimaka mata ba, godiya kawai ta yi masa, inda ya gaba a kan ta biyo shi su shiga ciki. Gidan ƙato ne ba laifi, kuma shi kaɗai ne a gidan. Da dukkan alamu matan kawai yake kawowa a gidan. Ko a mafarki bata taɓa tunanin wai yau za ta zo ta zauna a gidan wani namiji da zummar yin wani rayuwa ba. Duk Malam Abdullahi ya jawo mata. Tana takure a waje ɗaya Salim ya sa kaya ya fice, akan yana zuwa ya samo mata abu ta ci. Haka ta rinƙa saƙe-saƙen irin rayuwar da za ta yi da Salim, da ta san tun da har ta kawo ƙafarta sai ya neme ta, sai dai za ta so ya ɗaga mata ƙafa saboda igiyar da ke kanta. Minti 30 da fitarsa sai gashi ya dawo da ledoji niki-niki. A taƙaice a ranar ba abin da Salim ya yi mata, don wani ɗakin ma ya je ya kwana. Sai da ta samu kwana 3 ya zo yana ce mata zai yi tafiya zuwa Abuja, me zai hana ya tafi da ita? Don idan ya bar ta ma a nan ƙila iyayenta za su iya neman ta. Ita kam a yanzu sai yacce Salim ya yi da ita. Dama ba kaya ne da ita ba, wani abaya ƙwaya ɗaya da ya siyo mata, sai ɗan undies. Haka ta shirya ta bi shi Abuja. Tun ranar da ta zo wayarta a kashe yake bata kunna ba. Don gani take idan har ta kunna wayar Malam Abdullahi zai iya kiranta a waya, tunda ta san dole Cangal sai ya je ya kai ƙararta gida. Wannan kenan. Maisara, mahaifina da kansa ya kawo ni gidan da na gwammaci gwara mutuwata da irin rayuwar da nake yi a gidan. Sati ɗaya kawai da na yi a gidan wani irin fita ne daga hayyacina. Sau biyu ina gwada guduwa wannan gajeriyar matar na kama ni ta dawo da ni. Ƙonewar da na yi a garin na hura itacen da take jiƙawa da ruwa da gangan don kawai ta bani wahala ba zan iya lissafawa ba. Abokin Abba kuwa ba shi da kataɓus sai dai ya ce na yi haƙuri Allah zai saka min. Haka Rahina za ta zage shi tas, ko magana bai isa ya yi ba. Girkin da take bani ya fi ƙarfina, amma a haka za ta saka ni a gaba ta dage min akan tunda har na auri sa'an Abba na ai na san mai zan tarar. Idan na gama kwaɓa abincin haka za ta sako ni gaba da zagi akan ba abin da na iya. Yanzu wannan jagwalgwalon 'ya'yanta za su ci? Ban iya komai ba aka min auren. Har dungure min kai take, banda zagina da 'ya'yanta ke zama su yi ta yi. Ba ni da hutu sai da daddare. Haka zan kwanta ciwon jiki ya hana ni ko motsi. Tun ina iya kuka a fili sai dai na koma na zuci. Idan abokin Abba ya saci hanya don ya zo ɗakina da tsakar dare haka za ta biyo bayansa ta yi masa tas. Har mamaki nake na yacce yake bala'in tsoronta. Baba Rabi bata cika alƙawari ta waiwayo ni ba, Ummi bata cika alƙawari na ba da waya ta kawo min ba ta ji halin da nake ciki ba, gwara na kwanta a titi na rinƙa bara da irin rayuwar da nake na azabar bauta a gidan miji. Yaransa haka za su shigo ɗakina su ci abinci su watsar da rabi akan dole zan share. Idan kuwa aka loda min wanke-wanke sai na kusa awa 2 ina fama. Sannu kawai da haƙuri abokin Abba ke iya bani. Kullum ƙofar gidan a kulle balle na gudu. A haka na ci sati 2 a cikin tsananin azaba. Na fara tunanin kashe kaina da gasken su Sultana suka zo gidan a faɗarsu tare suke da Abba. Abba kuma na waje da Halliran. Ai ban tsaya wani ɓata lokaci ba na zari hijabi na na fito da sauri. Don na je wajen Abba ya taimaka ya tafi da ni kafin su kashe ni da raina. A bakin ƙofa na ci karo da Hallirun ya shigo, inda ya riƙe ni da sauri yana ki yi haƙuri Maisara, ki ƙara haƙuri. Mahaifinki ma ya tafi ba na so ki faɗa masa irin zaman da muke. Insha Allah ina nan ina neman gida zan raba muku gida ki yi haƙuri. Ihu na fasa da ƙarfi don Abba ma ya jiyo ni idan bai yi nisa ba. Ihu nake kawai ina Abba ka zo ka cece ni kafin su kashe ni. Ihun da nake ya jawo hankalin matarsa ta fito da sauri. A daidai lokacin da su Sultana suka fito hankalinsu a tashe, suna tambayar me aka yi mini. Sultana na damƙo na hau nuna mata hannuna ina, don Allah Sultana ku tafi da ni gida ku faɗa wa Ummi halin da nake ciki. Indiyana kin ga yadda hannuna ya dawo saboda kunna itace, azaba kawai ake gana min. Ku je ku faɗa wa Abba ya zo ya ɗauke ni kafin su kashe ni. Kuka nake da ihu inda na ga idon ƙannena ya cicciko da ƙwalla, matarsa kuwa ta hau sallallami tana dama haka kike, ki ce kawai ba ki son abokin babanki. Akan me za ki ƙala mana sharri? Waye yake gana miki azabar? Ko ƙarya take wallahi kar ku sake ku yarda da ita. So kawai take ta gudu daga gidan nan ba wanda yake azabtar da ita. Halliru kuwa ɗago ni yayi yana rarrashi na, inda na rinƙa fusgewa a haka ya kai ni ɗaki. Su Sultana suka bi bayansa, inda ya hau rarrashi na yana cewa su Sultana wai dan bana son shi nake ta faɗar haka, kar su yarda da ni.
Duk ba su ce komai ba sai hawayen da suke. Ni kuwa haka na riƙe hannunsu ina ci gaba da kuka, akan wallahi kashe ni suke so su yi, su je su faɗa wa Ummi ta zo ta ɗauke ni. Ina ji ina gani su Sultana suka tafi suka ƙara bari na, inda na fara cin alwashin idan har ba wanda ya zo gobe a cikin Abba da Ummi, ba abin da zai hana na kashe kaina. Washegari ina kwance ina tunanin da abin da zan kashe kaina, na ji sallamar Ummi kamar a mafarki. Malam Abdullahi, Maisara da Sabrina da ya miƙa ɗakin mazajensu ya yi matuƙar kwantar masa da hankali, don ji yake kamar ya sauke wani babban nauyi da ke rataye a wuyansa. A yanzu kuma su Munawwarar zai dage da addu'a ya kuma sanya musu ido. Yau banda ya aurar da Sabrina da jininsa zai iya hawa da ya gano ita ma ta lalata rayuwarta. Duk da har a cikin zuciyarsa ya ji ba daɗi da ya ba wa Kabiru Cangal ita, amma hakan shi ne kawai mafita a gare shi. In ya so tun da Allah yana rufa masa asiri zai na tura wa Sabrinar kuɗi akai-akai. Maisara kuwa ba shi da wani fargaba ko damuwa. Ya san Halliru yana da rufin asiri zai iya kulawa da ita. Zai riƙe Maisara da amana, ba zai taɓa cutar da ita ba. Ya san idan har ya ba wa Maisara kulawar da ta dace, a hankali ita ma za ta so shi. Ko ta kan Safiya bai bi ba da ke ihu da haukan auren da ya yi wa Sabrina. A ɓangaren Ramlatu ya yi kwanciyarsa, da tun a kan haihuwar da Maisara ta suke ta samun matsala da ita, wanda duk gani yake sakacinta ya sa Maisara ta je ta watsar da rayuwarta, kuma ya zo zai aurar da ita don asirinsu ya ƙara rufuwa. Ta tsaya yi masa hauka akan bata yadda ya aura mata abokinsa ba. Sai da Sabrina ita ma ta lalata rayuwarta ya tuna ya taɓa lalata rayuwar wata. Alhakin azumi ne yake bibiyar shi, ya sauka a kan 'ya'yansa har biyu, amma a yanzu dole ya ajiye wannan neman kuɗin da yake yawan yi ya fara samun lokaci yana sa wa sauran yaran nasa ido, tunda dukkaninsu mata ne. A ranar dai bai yi barci ba, shi ma yacce zai tafiyar da gidansa kawai yake tunani. Addu'arsa bai wuce yaransa biyu da ya aurar su zauna lafiya da mazajensu ba, sauran yaran nasa kuma zai ta yi musu addu'a. Idan an kwana biyu da kansa zai fara yi musu gargaɗi akan kula samari a ɓoye. Zai ta tsoratar da su yacce za su kare kansu daga faɗawa hannun lalatattun samari. Washegari waɗanda suka zo daga ƙauye suka fara haramar tafiya. Bai je ko ina ba sai da ya ga kusan rabi sun tafi ya ɗan yi musu alheri, don a haka shi mai kuɗi ne mai kuma rufin asiri a cikin dangi. Safiya kuwa har lokacin bai bi ta kanta ba, don bata saduda ta haƙura da auren ba. Banda ya rantse akan idan ta sa ƙafarta ta fita waje sai ya sake ta, da ya san tuni ta je gidan Kabiru Cangal ɗin. Wannan haukar nata ya sa Ramlatu ta fi shiga zuciyarta, don tana da bala'in haƙuri da kawaici. Ita ma ba a son auren take ba, amma tun da ya fito mata a mutum da ta nuna ƙin amincewarta ba ta ƙara yi masa magana ba, ido kawai ta zuba masa. Banda Safiya da tun jiya take ihu har yanzu kuma bata daddara ba, ta dage akan shi ba adali ba ne. Ya nuna mata ƙiyayya tun da har ya iya ɗaukar Sabrina ya ba wa maroƙi. Rabi ƙanwarsa ita ma shirin da ta yi ya sa ya fito don ya ɗan raka ta titi. Don tun jiya da ta dawo ta so ganinsa ya ce ta bari sai idan gari ya waye. Sai da suka yi nisa da gida ta fara masa maganar yacce ta baro Maisara da tunanin irin gidan da ya kai ta. Inda take ce masa ta ga alama matar Halliru ba mutuniyar kirki ba ce, 'ya'yansa kuma ba su da tarbiyya. Nan ta kwashe komai ta faɗa masa ta ƙara da ya rinƙa aikawa ana duba halin da Maisara ke ciki, don yaransa duk sun girme ta kuma yarinya ce mai sanyin hali, kar su zo su cutar da ita. Godiya kawai ya mata akan zai na zuwa da kansa, inda ya ji jikinsa ya yi bala'in sanyi, don har ga Allah ba wai tsanar 'ya'yansa ya ba, kawai gani yake Halliru abokin Babba ne, shi ne zai iya riƙe Maisara ba tare da ta samu matsala da shi ko ya mata gori ba, amma idan yaro ta aura dole ya san sai ya goranta mata. A ƙarshe abin da ya tsana ɗin dai a dawo masa da ita gida. Idan har ya tura wani ko ya je a yanzu ko ya tari Halliru da wani magana, zai zargi wani abin. Don haka zai bari idan an kwana biyu sai ya je gidan da kansa ya duba Maisara, ya ƙara damƙa wa Malam Hallirun amanarta. Sabrina ce ta faɗo masa a rai, ya san dole ita ma ta haƙura da auren da ya yi mata, don ya matuƙar girgiza da lalata rayuwar da ta yi a kan kuɗi. Da dukkan alamu ma ta daɗe ta lalata rayuwarta, sani ne bai yi ba, kafin ita ma ta ɗauko masa ciki ta ƙara zubar masa da mutunci, ta jawo masa wani mugun abin kunyar, gwara da ya aurar da ita. Ko da ya dawo gidan kusan duk an watse. Iya Safiya ce a zaune a tsakar gida tana ta zabga kukan da Allah ya isanta bai bi ta kanta ba, inda ya ɓangaren Ramlatun, don kansa ciwo yake ɗan masa.
So yake ya ɗan kwanta kafin a kira sallar la'asar. Sallamar da ya ji ana ta rafkawa a waje ya sa ya dawo baya, don namiji ke sallamar, da dukkan alamu kuma shi ake nema, kamar ma dai ya san muryar. Ko da ya fita waje Kabiru Cangal ya gani a tsaye, inda mamakin ganinsa ya sa ya kasa amsa gaisuwar da yake masa, ya miƙa masa hannu, don dama can musabaha suke, amma wai yanzu kuma sai yake noƙe hannunsa yana neman rusunawa. Tambayar sa ya da lafiya ya gansa da rana tsaka haka? Kabiru Cangal kuwa kamar zai yi kuka ya fara bashi labarin yacce Sabrina ta ɗauko wuƙa za ta caka masa. Ya ƙara ma da sun yi kokawa da ita har rauni ta ji mishi. A ƙarshe ta bar gidan a jiya bata kwana ba. Ta ce ba za ta iya zama da shi ba, idan ya gaji da igiyar aurenta ya kawo takardar ta gida. Ya ce ya so tun jiya ya zo, amma sai ya ce bari ya bari zuwa da safe ko za ta dawo. To shirin da ya ji ne ya sa ya yanke ya zo ya faɗa masa halin da ake ciki. Malam Abdullahi cije leɓensa kawai yayi yana jin wani irin tashin hankali na rufe shi. Sabrina dai so take ta kashe shi da ransa. Yanzu har shi zai kai ta ɗakin miji ta sa ƙafa ta bar gidan, har tana cewa a kawo masa takardar ta wajensa, wato bai isa da ita ba kenan. To ina za ta je da igiyar aure a kanta? Yanzu shi za ta ƙara jefawa a cikin tashin hankali? Ya fi minti 10 a tsaye ya ma kasa cewa Kabirun da ke ta cewa bai ji daɗi ba komai. Idan har ya bari Safiya ta ji maganar nan ya san sai ta tara masa jama'a. A hankali ya ce wa Kabiru ya tafi gida, zai nemo ta a cikin dangi zai dawo da ita. Allah ya sa, Kabiru Cangal ɗin ya ce ya rinƙa zuba masa godiya. Haka ya zauna a ƙofar gidan, komawar da bai yi ba kenan. Yana tunanin idan kuma Sabrina bata je wajen 'yan uwansa ko 'yan uwan Safiya ba fa, shi Sabrina za ta nuna wa iyakarsa ta ce bai isa da ita ba? A ranar har da zazzaɓinsa, yana tunanin idan har Sabrina bata je wajen danginsu ba duniya ta shiga kenan. Washegari ya fara shirin bibiyar dangi, ya ji ko Sabrina ta je wajensu, inda ya tsinci kansa da addu'a akan Allah ya sa ma wajen dangin nasa.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka, wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199.
99 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.